Wadda ta game dukkanin sassa na duniya, wadda a yau ko ina a faɗin duniya ake fama da ita. Ta zama wani bala'i ga al'ummomin da suke rayuwa a duniya yau. Sama ga mutum miliyan 2 sun harbu da wannan cutar. Kusan sama ga mutum 200,000 ma tuni sun riga mu zuwa lahira ƙarƙashin wannan cutar, wadda ta sa aka rufe masallacin Harami da masallacin Madina, masallatai masu albarka, masallatai waɗanda sallah a cikinsu ba daidai take da sallah a cikin sauran masallatai ba. Babu shakka dukkanin wata cuta tana da magani. Allah bai halicci cuta ba face ya halicci maganinta. To wannan cutar tana da magani nau'i biyu. Akwai magani na kamin ta zo da kuma magani da bayan ta zo ɗin. Kamin ta shigo a cikin al'umma akwai maganin da ya kamata al'umma su ɗauka. Bayan ta shigo kuma akwai mataki na magani wanda ya kamata al'umma su ɗauka. Da kun ga a biranenmu kamar birnin Kano, Kaduna, irin Niger, su Bauchi, Katsina da makamantansu, cutar ta riga ta shiga ko? Kawo yau da nake magana, nan birninmu na Sokoto, Kebbi da Zamfara ba ta shiga ba. Har yau ba a samu wani mutum ɗaya wanda yake ɗauke da ita ba. Sai mu ƙara gode ma Allah da ya kawo mana wannan. Sai dai abin da yake da ciwo, yadda malamai suka yi saɓani kan wannan matsalar. To amma duka kada mu ɗauke shi ya kasance wata fitina gare mu. Mai ta roƙon Allah ya datar da mu akan abin da yake sawaba. Dare da rana mai ta roƙon Allah. Domin wannan matsalan tana batun hana aikin hajji ma. Tuni dai umra ta Ramadana an soke ta, kuma aikin hajji yana bisa gaɓar ya kasance ba a yi aikin hajji ba. Rashin hajji ga al'ummar musulmi ba ƙaramin bala'i ba ne. Sai dai ko da hakan ta kasance ba yau aka fara ba. Wannan ba shine karo na farko ba, ba shine karo na biyu ba, ba shine karo na 10 ba, ba shine karo na 20 ba. Akwai shekarun da aka yi sama ga shekaru 40 waɗanda ba a yi hajji a cikinsu ba. Allah ya kawo wani bala'i daga cikin bala'u'a waɗanda suka yi tsayi suka hana a yi aikin hajjin ma ga baki ɗaya, ba yau ne aka fara ba. Akwai shekaru da dama waɗanda aka kwashe wallahi ba a yi aikin hajji ba. Akwai shekaru 10 jere da juna da aka yi ba a yi aikin hajji ba. Kuma cikin waɗannan shekarun 10 akwai manya-manyan malamanmu waɗanda suke raye. Akwai lokacin ƙaramita, mutanen nan da suke la'antar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda Shaikhul Islam ya fassara a ƙarshen Majmu'atul Fatawa cewa waɗannan mutanen yukaffiruna alamal milla, suna kafirtar da manyan malaman musulunci. Ya lissafa malamai misla Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifa wa Ahmad ibn Hanbal wa Sa'id bin al-Musayyib. Ya ci gaba da lissafa, ya lissafa malamai da dama, duka sun ce waɗannan malaman kafirai ne, kuma suna ganin cewa aikin hajji ma shirka ne, wani nau'i ne daga cikin nau'in Shi'a, waɗanda kuma suka samu suka yi ƙarfi ƙarƙashin shugabansu wanda ya ba su irin dukkanin wani tactics na yaƙi wanda ake kira Abu Tahir.
Ya ba su dukkanin wani tactics na yaƙi. Hijira na da shekaru 317 suka shigo garin Makka, wanda a lokacin irin su Imamun Nasa'i suna raye, irin su Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi suna raye, irin su Imamul Baihaqi suna raye, su Imamul Bukhari ma ba su daɗe da wucewa ba. Akwai manya-manyan malaman musulunci. Ya zo bakin garin Makka ya ce zai shiga, aka tare shi aka hana shi. Mun san halinka kai ta kadari ne. Ya rantsuwa da Allah ya ce shi ya shigo ne ya aiki hajji kuro. Aka ba shi dama ya shigo. Da ya shigo garin Makka ya tarar da mutane daidai dutsen Arfa, nan ya tarkata su ya fara tare da sojojinsu suka karɓi kashe alhazai, sai da suka kashe Alhaji 30,000. Duk inda ka duba a garin Makka gawawwaki ne. Aka riƙa ɗibar gawawwakin mutane ana zubawa cikin rijiyar Zamzam. Wallahi sai da aka cika rijiyar Zamzam da gawawwaki, ruwan Zamzam suka koma jajir da jinin shahidai alhazai waɗanda suka zo aikin hajji. Sannan yasa aka bugi ɗakin Ka'aba, aka cire Hajarul Aswad, har ma kwamanda shi ya riƙe Hajarul Aswad yana kirari, wallahi yana tsaye na kirari, Allah Maɗaukakin sarki ya mai guntu-guntu. Yadda ka san wannan biredi mai yanka yanka haka Allah ya mishi. Amma suka ɗauki dutsen suka ce su bai dame su ba wannan. Aikin hajji shirka ne, kuma shirka ta jahiliyyar farko. Don haka suka ɗauki wannan dutsen aka ɗora shi kan raƙumi suka ce da shi har ƙasar Bahrain, wadda tana nan cikin ainihin yankin Larabawa, tana cikin ƙahon nan na Larabawa idan ka ɗauki map. So akwai UAE, akwai Kuwait, sannan ga Saudi Arabia, ga Yemen, ƙasashen da suke wannan gewayen su ne ƙasashen Gulf ko? To suka ɗauki wannan dutsen suka je da shi har can, sai da shekara 21 bai ga jikin ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Hajarul Aswad ya ƙutun min ya ƙutatil janna, ya ƙutu ne daga cikin ya ƙutocin aljanna. Sawwadahu khataya ibni Adam, kurakuran 'yan Adam sun kamaishe shi ya koma baki. Wanda ke son ya ga wani abu daga aljanna a nan duniya to ya ɗauki Hajarul Aswadi. Shine misali, dutse ne mai walƙiya mai ƙyalƙyali daga aljanna aka baiwa Annabi Ibrahim yana ginin ɗakin Ka'aba. Aka sanya shi a cikin jikin ɗakin Ka'aba, amma suka cire shi. Sai da aka share shekara ɗaya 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 har shekara 10 ba yi aikin hajji ba. Mu kalla mu gani, don haka ashe ba yau aka fara ba. Wannan Abu Tahir Aljanabi ya yaƙi garuruwan musulmi da dama, ya yi ta'addanci mai yawa, ya shimfiɗar da shi'a, shi'a kuma mummunan shi'a, ba ma irin wannan wadda muke gani ta yau ba, wadda take da imamai guda bakwai, wanda shine Imam na bakwai. Da abin nashi ya yi girma ma sai ya samu wani imami, wani Abul Fadali, wani ɗan gidan yari ne, ɗan fursuna, ya ƙwato shi ce shine Mahadi. Wannan Mahadin ya shiga ya riƙe kisan mutane, ya sa aka tara littattafan addinin musulunci, tafsirai da ƙur'anai aka yi ta ƙuna, aka aikata aiki na ta'addanci mai girma. Ya waiwayo ya riƙa kisan dangin shi kai na Abu Tahir. Da Abu Tahir ya ga haka sai ya dawo ya ce wallahi ya gano ba mahadin kirki ba ne, ya yi kuskure. Sai sa aka kamo shi gaban bainar jama'a aka kashe shi. Su wannan lokacin an kwashe shekaru ɗaya har shekaru 10 ba ya yi aikin hajji ba. Kuma haka ta faru bisa ga fatawa ta manya-manyan malamai na wannan lokacin, waɗanda aƙalla ko baka girmama su don komai ba, kana girmama su don gabata. Wa huwa bi sabqin haizum tabdila mustawjibu sana'iyal jamila ko? Don haka aƙalla za ka yabe su Ko baka yabe su don komai ba face don sai don gabata su. Sannan ka kalli aikin da suka wa musulunci, ba mu fi su imani ba a yau. Don haka don an rufe masallacin ya zan ba a yi aiki haji ba, ba yau ne farau ba. Ina fatar an fahimci wannan. Haka ma an samu ga lokuta nan da dama waɗanda ba a yi aiki hajji ba saboda dalilai daban-daban. Akwai lokacin da cuta ke shigowa ta hana a yi aikin hajji. A hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1246, wanda ya daidai da 1831, yanzu kenan kusan shekara 200, shekara 189 da suka wuce, an samu wani cuta daga Indiya, wata rashin lafiya, wata annoba daga Indiya, wadda ta sulalo daga Indiya ta biyo map, idan ka bi ka bi ka bi ta shigo har garin Makka. Wadda da ta shigo annobar, malamai ya ake ciki, wasu malamai suka yi tsaye lalle lalle sai an yi aikin hajji, wasu na ganin ba sai an yi ba, suka yi tsaye wallahi sai an yi. Aka zo wajen aikin hajji, sai da cutar ta raba alhazai kashi huɗu, ta kashe kashi uku, kashi ɗaya su koma gida. Wallahi duk bayan sa'a ɗaya da an duba bisa kan hanya za ka ga matacci nan, mutum na tafiya kawai za ka ga ya faɗi, ko da kaka duba babu shi. Haka aka yi ta yi. Dole daga baya aka dawo aka ce to yanzu kan ya kamata a ɗauki mataki domin kada irin wannan ya sake faruwa. Shekaru 6 da suka bayan wannan lokacin, shekaru 6 masu zuwa, sai gashi an samu matsalan ta sake dawowa. Sai aka ce a'a to kada a maimaita abin da ya faru baya, kada a yi aiki haji. Daga nan dai cikin shekaru kusan 20 da wani abu an yi rashin aiki haji har sau biyu. Sannan an sake samun irin ta kuma wasu malamai suka yi tsaye a dai ci gaba. Mutum 15,000 suka mutu cikin alhazai. To yanzu da aikin hajji zan ana samun sama ga mutum miliyan 2 masu zuwa. Idan ta shiga ba mamaki ta yi musu kam guda. Sai wani malami ya ce to ai alhamdulillahi annoba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahada ce. Annoba shahada ce, don haka in ma mutanenmu sun mutu wajen aiki hajji su yi shahada, mun samu ƙarin shahidai. Na ce tabbas annoba shahada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'un shahadatun li kulli muslimin. Annoba shahada ce ga kowane musulmi, kuma hadisi ne muttafaqun alaihi. Ka samu Sahihul Bukhari hadisi na 2830, Sahihu Muslim hadisi na 1916. To amma don tana shahada, ai ba ita kaɗai ce shahada ba ko? Wanda ya ƙone cikin wuta me yayi? Wanda ya mutu cikin ruwa me yayi? To in sai mu yi taro jama'a su kusa gabaki ɗaya sai mu je mu fada cikin ruwa mu mutu mu yi shahada. Yana yiwa haka? Ashe kun ga ba hujja bace. Ina fatar an fahimci abin da nake nufi. Sannan da abin da musulunci ke son ka je ka mutu ne, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce iza sami'tum bihi bi ardin fala tuqaddimu alaihi. Annabi bai ce in kun ji annoba ga gari kada ku shiga garin ba. Da sai Annabi ya bari a shiga a ita mutuwan ko? Sai a wayi gari musulmin sun kare, babu waɗanda suka rage face a shararu. An fahimci wannan? Amma Annabi ya ce in ka ji annoba ga gari kada ka shiga. Wai za waqa'a bi ardin, da kuma annoba za ta faru ga gari, wa antum biha, kuna cikin garin zaune, to fala taqruju firaran minhu. Annabi ya ce kada ku fita don gudu daga wannan annobar. Za ku kwashi annobar ku kai wani guri, sannan ba za ku tsallake kaddaran Allah ba ai.
Ina fata an fahimci wannan. Konga tun farko da duniya ta yi amfani da wannan hadisin ɗaya na Annabi, da annoban nan bata kai ko ina ba, ko kuma in ce da wannan waba'in bai kai ko ina ba.